Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake yi wa Infinix Smart 5 model X657 hard reset ba tare da kwamfuta, ma'ana yadda ake mata bypass hard reset. Bayan mun yi mata yadda ake mata bypass hard reset, insha Allahumma rabbi kuma za mu yi bidiyo akan yadda ake cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba da hannu. Kuma za mu yi mata insha Allahumma rabbi yadda ake cire mata security kaɗai ba tare da Google account ba. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, idan za ka cire wa kowace waya ce security ko kuma Google account, ko kuma kana so ka yi mata hard reset, ma'ana ka cire mata security ko Google account ta hanyar yi mata hard reset, za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗin nan nata, makunninta na kunnawa da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara kamar haka a lokaci guda a tare. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka yi amfani dai ka riƙa taɓa wannan ɗinta, power ɗinta na kunna da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. To za ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro na rage ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗin nan. Kana zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta, ka shiga. Sai ka sake taɓa volume ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan factory data reset, sai ka sake taɓa makunninta ka shiga. Gashi nan tana wiping data, formatting data, sai ka jira ta ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To yayin da ta sake dawo da kai zuwa kan wannan fuskar, gashi nan tana kan reboot system now. To sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa, ka shiga. To sai ka jira ta, za ta kashe kanta, za kuma ta kunna kanta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci. Wata za ta yi minti 3, wata kuma takan yi ma har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Sai ka jira ta, kar ka yi tunanin ko ta lalace ne ko kuma ta samu wata matsala. Sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba tukuna. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, shikenan ka riga ka gama yi mata hard reset. Yanzu saura yadda ake cire mata Google account. To don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon namu, za ku ga yadda ake cire mata Google account ba tare da kwamfuta ba da hannu. Sai ku bincika cikin bidiyoyinmu, za ku ga shi ma yadda ake cire mata Google account ɗin insha Allahumma rabbi. Ga ta dai Infinix ce Smart 5, yadda ake cire mata, mun yi mata yanzu yadda ake mata bypass, wato hard reset. Yanzu kuma insha Allahumma rabbi za mu yi mata yadda ake cire mata Google account. Sai ku kasance da mu cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan.
Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.